A wani mataki na samar da haɗin kai da zaman lafiya da kuma ci gaba, ƙungiyar Tabital Pulaaku Jamde Jam Foundation ta gudanar da taronta tare da zaɓen shugabanninta na ƙasa. Modibo Ibrahim Buba shine daraktan ƙungiyar na ƙasa, ya gabatar da jawabi kamar haka.
Zaɓi mutanen kirki, lallai ƙungiyar nan ta farfaɗo, ta yi rai. Lallai ina kira ga dukkan Fulaninmu su mara ma wayannan jagorori daga tashin Alhaji Muhammadu Seto da kuma state chairman Alhaji Yusufa da kuma wayannan wayanda aka naɗa kamar zonal chairman da kuma arɗon arɗaɓai da aka naɗa da youth leader, a ba su goyon baya, yan uwa, a taya su da shawarwari kuma da aiki, yanda kar su zo su ji kunya. Mun naɗa musu wannan post, an ba su babban nauyi ne, don haka su taimaka musu da shawarwari masu kyau kuma su taya su don a samu a gama lafiya.
Alhaji Muhammad Saiko shine shugaban ƙungiyar ta ƙasa, shi ma ga abin da yake cewa.
Akwai wa'anda muka naɗa su don su wakilci mutanenmu daga Maiduguri, Yobe, Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba. Kuma ba komi bane, don gaskiyansu ne da riƙon amanansu, yadda suke tafiya da mutanensu da suke bayansu. Musamman ma yanzu kaka ya kunno kai, kamar yadda manoma suke da buri akan gonakinsu, kuma Fulani sun fara fitowa, shine muka gani yana da kyau mu yi maganan yadda za a samu zaman lafiya da maslaha, kowa ya zauna da ɗan uwansa lafiya. Shine musabbabin taron nan. Kuma na biyu, maganan katin zaɓe da haɗin kan namu. In ka lura, ba burtali, ba wurin kiwo, belle ma ka kawo sauran abubuwa. Saboda haka gwamnati ya duba yanayin da Fulaninmu suke ciki, ya ɗauki mataki, ya nema musu hakkinsu.
Alhaji Yusuf Bello shine shugaban ƙungiyar Tabital Pulaaku Jamde Jam Foundation a jihar Adamawa, ga irin jawabin da ya gabatar a wurin taron.
Gode wa al'ummar jihar Adamawa. Na farko, na gode wa gwamnatin jihar Adamawa yadda ke ba mu haɗin kai. Na biyu sa, mun gode wa sarakunan gargajiya na jihar Adamawa. Na uku, mun gode wa Fulani jihar Adamawa da sauran ƙungiyoyi yadda suka ba mu haɗin kai, suka ba mu goyon baya. Ya Allah Ubangiji ya kai mu gaba gaba har gaba.
Ƙungiyar Tabital Pulaaku Jamde Jam Foundation dai ta taka rawan gani wajen samar da haɗin kai a tsakanin al'umma Fulani da samar da zaman lafiya a tsakanin manoma da makiyaya da dai sauransu a faɗin Najeriya baki ɗaya.